Aka ce an yi juyin mulki a Benin, har yanzu abu bai bayyana ba. Menene yake faruwa? 'Yan Nijar musamman, mu koma shekara 2.5, mu tuna da lokacin da aka so a kawo mana yaƙi, aka ce wai kawai an so ne a cikin wasu 'yan mintuna wai a saki Bazoum. Yau Benin kwana 4 ana ruwan wuta, Nigeria ta aika, France ta aika, ECOWAS su ma yanzu suna shirin aikawa sojawa, kuma su sojawan cikin Benin suna maidawa, mutane da yawa ne suka mutu. A cikin wani rahoto da ya huto a labarin da yake faruwa na hare-haren da Nigeria ta kai ma Cotonou, shine suka ce a daren jiya kaɗai, banda mutum 70 kin da suka kashe kwanakin baya da aka ranan a daren farko da aka fara wannan harin, a daren jiya kaɗai, daren 9 zuwa 10 na wannan watan, shine na cewa sojawa 36 sun rasa rayukansu, sannan kuma 'yan ƙasa civil, 'yan farar hula guda 75 sun rasa rayukansu. Wannan abu ne wanda muna cikin tantancewa, amma idan abu nan ya tabbata kamar yadda wannan rahoton ya ce, abu ne ya faru sababin jefe-jefen bama-bamai wanda ya hito daga wajejen Najeriya. Ba wani magana ake ba na zancen juyin mulki ko ba juyin mulki ba, ƙasa makwabciya ta riƙa bugun ƙasa makwabciyarta kawai don wani shugaban ƙasan Turawa ya bata al'amari. Gaskiya abu ne na 'yan siyasar Najeriya da ku sake diba wannan al'amarin, ku sake diba halin, ba ku yi ma Afirka adalci ba, ba ku yi ma Benin adalci ba, ba ku yi ma Nijeriya adalci ba. Sannan kuma cikin ƙarin wannan hare-haren, Bola Tinubu Ahmad jiya ya aika ma Senate, ga mu 'yan Niger, Senate Nigeria in an ce ana nufin Assembly kin Nigeria, ya aika musu da jawabi, ya ce yana so su amince mushi da ya ƙara aika sojawa a Cotonou. Yau da sai muka waye gari muka ga cewa abu ne dama an saba. Senate kin Nigeria sun amince da a aika sojawa, ƙarin sojawa a Cotonou, Benin, wai dan a dawo da zaman lafiya. Ban mu so mu shiga zurfi cikin wannan maganan, amma 'yan Nigeria muna ƙara maimaitawa, ku diba ku gani abubuwan da shugabanninku suke yanzu. Abin da Cote d'Ivoire da take yi na cin zarafin 'yan ƙasa, na zaman su ne amma bayun Turawa, yanzu Nigeria ita ce Bola Tinubu Ahmad ya ɗauka ya kai wannan wurin. Wannan makami ne ba na alfahari ba ga ƙasa babba kamar Nigeria, wanda ku 'yan Nigeria kuke kiran Nigeria na cewa the giant of Africa. To, the giant of Africa kamata ya a ce yana ba da misali, yana yin daurin babban yaya mai hankali, ba babban yaya ba wanda kawai ya bar kanshi ga Turawa, yana yin abun da Turawa suka ce. Sai mu je cikin aikin sojawanmu da suka yi a cikin wannan satin kaɗai, daga ranar farko zuwa ranar 7 na wannan wata na Desambar 2025. Abin da sojawanmu suka yi a taƙaice dai don mu kawo cikin gaugawa, sun tashi da ɗan ta'adda 41 a cikin wannan satin kawai. Ɗan ta'adda 41 wanda sojawanmu na Nijar suka tashi da shi a cikin duka faɗin Nijar, musamman ma wajejen Tillabéri da Dosso. Sannan sun kama mutum 37, sun kama bindigogi guda shida, sun kama abubuwa bumabumai 8,500, sannan an kama litir na man fetur da ake nema a gudu a kai ma 'yan ta'adda ko kuma wanda ake smuggle da su 28,700, sannan wasu ƙwayoyi da yawa da aka kakkama da wasu comprimé da sauransu. Wannan abu ne wanda muke kullum maimaitawa da cewa sojawanmu dare da rana ba bacci suke ba, suna matuƙar ƙoƙarin su don su tabbatar da cewa an kawo tsaro a cikin ƙasarmu Nijar. Daga AES da taro da aka yi shi tun ranar 8 aka fara shi a cikin Nijar na ministrorin ƙasashen AES tare da ƙasar Chadi, ministrorin ma'adani da petrol, hama da ministrori na energy, ministrorin makamashi kenan. A wannan taron sun zamna ne don su diddiba su ga ya za su yi su ƙara tattaunawa tsakaninsu. Yanzu magana Afirka ce ake don mu gani da su wane ne zan mu yi hulɗan sai da ma'adaninmu, ya ne zan mu riƙa saida su, ya ne mu kanmu tsakaninmu zan mu riƙa ba da kayayyakin ma'adaninmu idan wasu ƙasa suna buƙata mu saida musu. Tunda a lokacin da muke siyasa, ƙasashenmu na Afirka, wanda abu da yawanci ba mu sani ba, ba nan da nan ba suke tashi su sayi kaya daga wata ƙasa Afirka, dole sai an ba su izini daga Turawa. Misalin man fetur kin Niger ba ta iya saida ma Burkina Faso kai tsaye, dole sai an ba mu izini. Idan kuma Chadi tana so ta saida ma Niger, shi ma haka, sai an diba wannan izinin. Yanzu shine abubuwan da suke so su yi ta da shi, sannan kuma a diba hanyoyin da za su ƙara kamawa don ya zamanto a ce an bunƙasa arzikin nan ya amfani ƙasashe. Ƙasar Chadi tun da aka fara wannan tafiyan ta AES mun gani cewa aminiya ce kuma abokiya ce, kullum tana kusantan ƙasashenmu na AES. Da fatan wannan alaƙa za ta ci gaba, kuma da fatan sauran ƙasashe ma.
Irin maƙwabtanmu na Nijeriya da sauran maƙwabta duka za su ƙara kawo haɗin kai, tunda kullum zaman lafiya tare da maƙwabci shine kyawun tafiya. Ƙarshen labarunmu na yau kenan. Kamar yadda muke ƙara maimaita muku shine na cewa ƙasar Benin har yau su kansu 'yan cikin Benin kin ba su da bayyanin menene yake faruwa a Benin. Muna fatan wannan tarzoman ta tashi ta ƙare cikin lafiya ba tare da ta yi nisa ba, tunda faɗan nan idan ya yi nisa wasu yaƙe-yaƙe ne za a tado a cikin Benin, wanda ban mu fatan shi, ban mu fatan kuma ya faru, musamman ma a yanzu cikin tarzoman da ta'addancin da yake faruwa a gefenmu na Sahel. Allah ya kawo ma Benin insha Allah zama lafiya, Allah ya kawo musu mafita ta alheri ga abubuwan da yake faruwa. Mu ma kuma ƙasashenmu Allah ya kare mu, ya kawo mana ci gaba da tsaro da zaman lafiya.